Magidanta da dama kan kafe kai da fata kan 'ya'yansu sai sun iya harshen Nasara, har ma ka ji suna koya musu a gida bayan sun dawo daga makaranta. To fa ana ganin yin hakan tsantsar ƙauyanci ne.
Wai kana wani gaya masa wai come, go, kaza kaza, kana wai so kake taso da turanci, wannan ƙauyanci ne.
Su kuwa wasu mutanen wuce makaɗi suke da rawa wajen faɗar dukkan sunan da ya zo bakinsu idan wani abu ya faru, ba tare da la'akarin cewar mai sunan ko waninsa na kusa ba, kuma cikin abin da ake faɗa ɗin sai ka ji.
Muna tare da mutane kuma duk mun riga mun zama ɗaya, kamar yadda ake min nima ina yi.
To fa ba muzanta sunan aka yi ba, amo ne ya zo a haka.
To ba dan wai a munana sunan Zubairu aka faɗa ba, a'a, sautin.
Muna kuma tafa da fanninmu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana, amma idan mun shiga cikin shirin. Mai sauro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannan muna sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuma mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai, amma a taƙaice.
Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar Northwest a nan Kano, Comrade Mansur Sa'id, ya ce duk da gwamnatin Kano ce take biyan su albashi, amma a shirye suke su bi bayan ASUU wajen yin yajin aikin sai baba ta gani, matuƙar gwamnatin tarayya bata ɗauki matakin biyan su haƙoƙinsu ba. Comrade Mansur Sa'id ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan kammala wata zanga-zangar lumana da suka gudanar a ranar Talatar nan. Ita ma ƙungiyar jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen Jami'ar Bayero a nan Kano ta bi sahun gudanar da zanga-zangar a ranar Talatar nan, har ma mataimakin shugaban ƙungiyar Kamar Yusuf Madugu ya ce tura ta kai bango saboda rashin mutunta alkawarin biya musu bukatunsu da gwamnatin tarayya ta yi cikin watanni 3 kamar yadda aka cimma yarjejeniya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gargaɗi masu ababen hawan da suke hawan ababen hawa babu fitilu a cikin dare ko kuma sanya fitilun da suka saba doka da su guji yin hakan, domin duk mai abin hawan da aka samu da wannan laifi za a gurfanar da shi a gaban kotu don fuskantar hukunci. A nan kuma Majalisar Dokokin Jihar Kano ta rantsar da sabbin 'yan majalisar Bagwai da Shanono na jam'iyyar NNPP, Dr. Ali Alhassan Kiyawa, da kuma na Gari da Tsanyawa, Garba Ya'u Gwarmai na jam'iyyar APC. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyinku da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wata mata ta yi kukan kura tare da daƙume wani ɓata gari da ya shigar mata gida, duk da cewar ya caccaka mata ƙahon da yake hannunsa, ta kuma ƙi sakinsa har sai da rijalai suka zo sannan ta tanka musu shi. Tare da zakadiya Sa'adatu Habib Lawan.
To bari mu fara da ra'ayin Nura Limawa da yake cewa kai ya sa haka ake so, Baba Suda, wannan ai jaruma ce. Maza nawa ne ba su iya abin da ta yi ba, sai dai mu ce Allah ya karo mana jaruman mata masu kama barayi. Najib Jibrin Sharaɗa shi ma cewa ya haka ake so, kowa ya zama jarumi, duk wanda ya faɗo maka gida to ka ɗau matakin kare kanka. Wannan mata hakika muna yaba mata, ta yi rawar gani. Idan muka rangara ga ra'ayin Kaulat Kamis, cewa take alhamdulillah, Allah ya karo jarumai irin ta masu ƙwarin zuciya, mace mai kamar maza, sannu da ƙoƙari, in ji ra'ayin Aisha Aminu. Buhari Yaro kuwa cewa yake kai gaskiya mata ku yi koyi da ita, Allah zai riƙa ba ku sa'a, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Idan muka ringara ga ra'ayin Sa'adatu Adam, cewa take kai wannan mata ta yi ƙoƙari sosai, Allah ya mata albarka. Da Mama Fatima za mu karkare da take cewa Baba Suda, wannan matar ita ce uwar gida mai capacity.
An gai da Sa'adatu sa'ar mata. Jigon rahotannin shirin nuna lokaci zai duba ne kan yadda wasu daga cikin al'umma ke da ɗabi'ar nan ta faɗar kowane irin suna a kan mutum ko kuma dabba, inda a wasu lokutan sai mutum ya ga dabba amma sai ya gaya mata sunan mutum, ko kuma mutum ɗin kansa amma sai a gaya masa wani suna da ba nasa ba ne. A wani lokacin akan yakan ne ana sane, wani lokacin kuma a'a, ba fa tare da an san mutumin ba, ko kuma ba a san sunan wa aka gaya wacce dabba ko wani tsuntsu ko wani abin halitta ba wanda ba mutum ba. To dai mai sauraro, ba tare da na ja ka da nisa ba, ga wasu misalai, domin za ka ji mutum ya shanta kata, wato ya fesa ƙarya, sai ka ji an ce masa Zubairu.
ko kuma Faisal, ko kuma idan mutum ya ci abinci har ya sada kwanan sai ka ji an ce masa Alasan. To irin hakan dai da dama, wani lokacin ma dabba za a ga tato tinkis tinkis kamar tinkiya ko akuya ko kuma wani tsuntsu ma za a gani fir ya tashi, amma sai ka ji an gaya masa sunan mutum. To a irin wannan fa akan faɗi sunan ne ya zama daidai da na mahaifiya ko kaka ko siriki ko sirika ko mahaifi ko kuma wani muhimmi a wajen mutum. Hakan yakan sa mutum ya ji ɗaci a ransa. Amma wani ba yadda zai yi sai dai ya haɗe ya tafiyarsa. To wasu dai sukan yakan ne a bisa rashin sani, wasu kuwa suna sane da cewar wanda suka gaya wa sunan sun sanya yake da wanda aka faɗi sunansa. Ga dai yadda wasu daga cikin waɗanda ake faɗar ba sa jin daɗi suka shaida wa jakadun Suda Zulaihat Haruna Shamaki da kuma Rukayya Aliyu Bello.
Ina zaune na tashi sai ya zauna a gurin, yana ce to tahi magaji, a sunan baban shi ne kawai na garan ya ɓaci. Lokacin da aka raba muka rigima da shi.
Classmates ɗina irin ana haɗa namiji da mace sunaye haka, sai aka ce ita waccan to ita da sai na ce Zubairu, wai ashe Zubairun baban su ne to.
Akwai wata classmate ɗinmu, ita kowanne abu ta iya, ko bata iya abu ba, ita a lallai komai ta iya ko da bata san abu ba. A lokacin mun zo wani course wannan totally ma bata iya shi ba. Ta nace lallai ita ta iya kuma ita za ta koyar da shi. Kawai sai na ce mata to 'yar iya ke kin san komai ko?
An taɓa cewa Muhammad da kuma sunan mahaifina ne. Ni kuma na taɓa cewa na Abdullahi kuma shi ma sunan mahaifinsa ne. Amma sai shi ya ce min dan me zan faɗi sunan mahaifinsa, ai na ci mai fuska. Amma ni kuma da aka faɗa ɗin ban nuna wani abu ba.
Sai dai fa wasu daga cikin masu faɗar sun shaida wa jakadun Suda Sa'adat Habib Lawan da kuma Kairiya Ibrahim Muhammad cewar suna yi ne ba tare da la'akarin cewar yin hakan laifi ba ne. Tabɗija.
To gaskiya ni ban ɗauke shi wani abu ba, saboda muna tare da abokaina ana zaune tare, ba wani abu ba ne dan na yi din, kuma su ma ba su fiye nuna damuwarsu ba, saboda haka ni ma ban daina ba, ban ɗauke shi a matsayin wani abu ba.
A gaskiya ni fa ina yi kuma ba ma ni da ranar da zan daina. Saboda muna tare da mutane kuma duk mun riga mun zama ɗaya, kamar yadda ake min nima ina yi. Dalilin da yasa kenan nake ganin ba wani abu ba ne ba. Dan ka tsokani mutum shi ma ya tsokane ka. Ni ban ɗauki abin da wata matsala ba. Kawai ana yi just for raha.
Kamar aboki da aboki da an yi abin burgewa ce kai dan wani ko kuma kai dan menene. Da a wajen aboki da aboki kawai kamar raha ne, kamar ka yi abin burgewa ne.
Shi ma matashin nan Muttaka Abubakar lagabin Linga ya ce yin hakan fa mutum ya kalli wani ya gaya masa sunan wani ba fa komai ba ne illa yanayin rayuwa da ake ciki a halin yanzu wanda ya sha bamban da yadda ake a baya.
Sai ka ga mutum ya zo ya san sunan ka fa zai ce ma Muttaka, sai ka ji ya ce Mamman, ko ka ji mutum ya ce Yakubu.
Me faru?
Saboda kowa a ɗimauci an sha kebur, mutane suna cikin ha'ula'i, kowa yana cikin kawai tunanin ina zai je ina zai dawo yake, bai san ma wani ma bai san ina za shi ba.
To Lingan baya ƙara da cewa a can baya da yake a nitsake mutane ba su da tunanin abin da za su ci ko kuma abin da za su nema wajen sarrafin abincin, hakan ba fata faruwa, don haka waɗanda ake yiwan su fa daina jin komai.
Ai lokacin a nitse ake, kowa ka gan shi a nitse, waye ce maganar shinkafa, waye ce maganar taliya, waye ce maganar wani abinci. Ai lokacin kawai matakan iko na neman ya za a yi a gina kasuwanci, ya za a gina can, ya za a sai can, maganar da ake kenan, ba magana abinci ba. Ai a lokacin an wuce magana abinci, ana cikin kwanciya hankali.
To akan batun ne dai muka tuntuɓi masanin Hausan nan kuma shugaban tsangaya harsuna a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, Dr. Mahai Isa Ahmad, wanda ya ce faɗar ba ana nufin sunan ba ne, a'a abin da aka faɗa ake dangantawa da sunan.
Kamar yadda Bahaushe yakan ba waɗansu abubuwa suna, wasu mutane ba suna saboda wasu dalilai. To haka ma dabbobin in wannan dalilin ya samu su akan ba suna da irin wannan dalilin. Kamar yanzu misali idan aka haifi mutum a rana kamar ta Lahadi sai a ce da shi ɗan Ladi. Dan sukan ɗauki irin wannan, in dabba ma aka yi mata wannan sai su ba ta wannan suna. Idan mutum ya haihu sai ya mutu ya bar ɗa, akan ce da wannan ɗan talle. To ita ma dabba in aka samu irin wannan sai a bata wannan suna. Wannan nau'i na farko kenan. Nau'i na biyu kuma akan ba da suna ta sigar amo na sautin abin da ya faru a wannan lokacin. Misali kamar yadda mutum zai karya din a ce da shi Zubairu. To ba dan wai a muna na sunan Zubairu aka faɗa ba, a'a sautin faɗin Zubairu aka kwatanta shi da ƙarya. Kamar kuma irin za a ce wani mutum ya yi mantuwa ko wani abu haka ya abu ne sai a ce da shi wai mantau, saboda ya manta abu a wannan lokacin. To ana ba da irin wannan sunayen ba dan komai ba saboda kawai a dan jawo hankalin mai saurare kuma a dan faranta a samar da nishaɗi.
To fa Suda bai tsaya a nan ba, domin sai da ya tafi hagurin malamai magada annabawa Don jin yadda abin yake a mahangar addinin Musulunci. Kuma Malam Ali Dan Abba shine wanda ya ƙarin haske a zantawarsu da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Shi ɗan adam na daban ne cikin halittar Allah, kuma shi ne mafifici kamar yadda bayani ya gabata. Wajibin abin da yake kanmu ne mu daraja wannan suna, don haka ba za mu danganta shi da wata halitta ta daban ko katako ko wani abu ba. Yana daga cikin ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da cewa ‘ya'ya idan aka haifa, saboda haka a sa musu kyakkyawan suna. To wannan kyakkyawan sunan ya bambanta ne da wasu halittu na daban, kar ka ɗauko wancan ka saka masa. To da haka kuma ta ina za ka ɗauki nasa ka danganta shi da waɗancan ɓangarorin? Wannan ba daidai ba ne.
Wannan dai shine jigon rahotannin namu na wannan lokaci. Tuni kuma muka wallafa a shafinmu na Facebook da FM Kano, inda jakada Aminu Ahmad Abbas ya yi tattaki zuwa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Khalifa Yalo Kura ta saƙonka za mu fara, wanda ya ce ai hakan bai dace ba, koyarwar addininmu da kuma al'adunmu. Fatan masu irin wannan hali za su ji su faɗaka su daina. Ita kuwa Maryam Ɗanliti ta ce wallahi babu daɗi ko kaɗan, ya kamata mutane su gyara domin ba daidai ba ne. Sai saƙon Awal na Baba wanda ya ce ai wannan rashin daraja ce kai tsaye. Ko shakka babu, wallahi Baba Suda abin da ya yi babu daɗi. Ya kamata jama'a mu dinga yin abin da ya dace saboda shi suna linzami ne, Allah dai ya kyauta, in ji saƙon Abdullahi Wali Zawa ciki. A zahirin gaskiya Baba Suda hakan babu daɗi ko kaɗan, domin ko wani aka yi wa ina wajen ina taya shi takaici. Shi yasa ko a wajen hira nake cire kalmomin da na tabbatar suna da alaƙa da abokin hirar tawa. Sako daga Inyas mai gida gyaranya. Ɗan mutanen Kura Dini Zaki ya ce wallahi kan abun babu daɗi, fatan masu hakan za su daina. Ɗan haru-haru Abban Al'amin ya ce Suda sarkin labari. Gaskiya idan na ji wannan kalmar sai in ji wani bambara kwai, babu daɗin ji, mutum ai daraja ce da shi. Sagiru Saga na Yarga ya ce asalan Baba Suda maganar gaskiya babu daɗi. Idan na ji an faɗa kuma baya cikin ɗabi'a da tarbiyya ta Hausawa mai da wani suna mai kyau zuwa ga mara kyau. Idan na fahimci ga yadda mutum yake sai na yi nesa da shi. Wannan saƙo ne daga Mansur Sani unguwar Taiki Ƙaraye, kuma daga Ƙarayen za mu dakata saboda yanayi irin da lokaci. Abubakar Sabo gare ka.
Za ko mu leƙa kasuwa wajen manajan 'yan kasuwar, amma fa a tashar Dala FM Muhammad Umar Sharaɗa domin karɓar talla. To bari su da shi ma ya fara da cewa albarkacin sana'a wanzami kan taɓa gemun sarki. Haka zalika hadarin dare mai ta da hankalin baƙo babbar magana, wai an ce da makasau bawa Hausa rigar siliki. A duk irin wannan rana ta 26 ga watan Agusta na kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta sukutum da guda a matsayin ranar Hausa ta duniya. Lallai Hausa kara ya kai tseku. To sai dai fa masu yin doka irin su ɗan majalisar dokoki a nan jihar Kano da ke wakiltar ƙaramar hukumar Madobi, Muktar Suleiman Ishaq ya bayyana cewar harshen na fuskantar ƙalubale mai tarin yawa, wanda kuma kowane ɓangare na ba da tasirin gudunmuwar. Domin da yawa daga cikin magidanta kan wuce makaɗi da rawa wajen kafewa kai da fata kan lallai sai 'ya'yansu sun iya yaren nasara maimakon yaren da suka taso iyaye da kakanni su inganta shi. A wasu lokutan ma akan wa mutum gani-gani idan bai iya wancan harshe ba, lamarin da Suleiman Muktar ɗin ke ganin yin hakan tamkar barin baya da ƙura ne.
Mu dawo hayyacinmu, mu gane cewar yaren Hausa ya fi yaren Turanci. Yaren da Hausa bai fi ba kaɗai shine yaren Larabci, saboda shi ma yare ne na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma baya ga yaren Larabci ba wani yare da yake da wata daraja ni da ya isan kalle shi fiye da yaren Hausa. Saboda haka yana da kyau mu kiyaye a kanmu, ba wani ne zai zo ya kiyaye mana ba. Idan muka watsar da kayanmu, ina tabbatar maka da cewa ba wanda zai zo ya alkinta mana su. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske mu kiyaye waɗannan abubuwa da suke lalata mana yare, suke lalata mana al'ada. Wannan shine shawara ce kawai za a iya bayarwa, ba wanda zai zo ya tirsasa mu. Amma idan mun bari ya lalace mu muka cutu, idan mun inganta shi kuma mu ne muka amfana.
To fa su ma 'yan takarda kuma malamai a ɓangaren harshen na Hausa irin su Dr. Kamil Muktar Ishaq Rangaza, wanda yanzu haka malami ne a Jami'ar Northwest da ke nan Kano a sashen koyar da harshen Hausan, ya ci tabbas harshen na fuskantar ƙalubale wanda kuma akwai buƙatar a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewar an magance matsalar.
Komai muna da namu. Gaskiyar magana, sauran ƙabilu sukan yi ƙoƙarin su ga sun yi amfani da harshen su, sun yi amfani da al'adunsu da zamantakewar su. Sannan ƙalubale na biyu shine yawanci zubar da al'adunmu ko ɗabi'unmu na baya da aka yi. Da Bahaushe an san shi mutum ne mai kara, mai zumunci, mai girmama juna, mai kula da haƙƙin makotaka da sauransu. Waɗanda a yanzu gaskiyar magana mun ɗauko waɗansu al'adu waɗanda ba halayenmu ba. Bahaushe mutum ne mai kyauta, amma yanzu Bahaushe yanzu ya zama marowaci. Saboda haka waɗannan abubuwan gaskiya sai mun haɗu gabaki ɗaya da mu da iyaye da malamai da sauran al'umma da gwamnati an zama an gyara waɗannan abubuwan.
To fa idan ba a manta ba, tun tale-tale mawaƙan baka irin su marigayi Alhaji Adamu Ɗan Maraya Jos sun yi waƙa akan abin aro.
Domin naka shi ne naka ɗan uwa, idan ka gane kayan aro abun banza ne, in mai abun ya karɓi abun sa to dole za ka komo naka. Kayan aro uban da ka tashi.
To taken bikin dai na rana shine tuna baya, wanda masu iya maganan kance shine roƙo. To da fatan Allah ya ci gaba da ƙara bunƙasa wannan harshe na Hausa ya kai duk inda ba a zato tare da kuma cikakken nagarta. Yanzu kuma sai fanninmu na halittar jikin bil'adama tare da zakada Adam Abubakar Indallahi.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai duba ne akan yadda aka samu wasu sinadarai a cikin idanu da ke tallafa wa gani cikin dare ko da hasken rana, tare da ƙwararren likitan idanun nan Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa da ke aiki a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wasai, wato asibitin Nasarawa.
Akwai layar da yake akwai baki-baki a gurin, akwai inda yake jijiyoyi ne na jini, akwai inda yake jijiyoyi ne masu kai saƙo ƙwaƙwalwa, akwai yadda suke inda su vitamin E suke aiki a gurin kenan. Akan ce mutum yana shan idon sa ba shi da vitamin E don sa abubuwa, to akwai yadda suke aiki da hasken rana da ba hasken rana ba da gani a duhu. Akwai wanda yake aikin sa kenan gani da dare, wayansu akwai na rod, akwai cone, akwai wanda shi sinadarin gani da dare ne, akwai masu sinadarin gani da rana. Shi sa ga wayansu ma a halittun tun daga cikin ciki wani lokacin akan samu ɗan kaman ɗan canji a cikin halittar wani halittar gurin haɗuwarta, abubuwan da suke taimakawa gurin gani da dare ba su da yawa a ciki da yawa, sosai ga mutum ya zo da wasu ciwuka na night blindness wanda zai sa ga mutum da dare gashi idon da fitila a ɗaki ko a gari da hasken farin wata amma kuma ba ya gani. To saboda wannan su halittun idon da suke taimakawa gurin ganin suna da ɗan tawaya ko kuma ba su isa ba ko kuma ba su da yawan da taimaka gurin wato gurin gani, ko kuma ciwon ya taɓa su, to za ga da ana iya samun a irin wannan.
To sai kuma wani makon za ku sake jin mu da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To da fannin namu na halittar jikin bil'adama ne za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjani Adamu ne ya sanya min idanu har shirin ya zo gare ku, sai kuma Aminu Ahmad Abbas wanda ya tace sauti kamar yadda kuka ji. Sunana Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.